نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله. يومنا ترى وتم رمضان jiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 26 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba yin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Jiya mun tsaya daidai aya ta 41, yau kuma za mu tashi kan aya ta 42. Allah ta'ala ce thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Allah ce sa'an nan muka kago waɗansu al'ummomi na daban daga bayan su ma Allah subhanahu wata'ala ya hallakar da waɗannan waɗanda suka ƙaryata, waɗanda suka yi girman kai, suka yi taurin kai game da imani da Allah da imani da manzan da Allah ta'ala ya tura musu. Allah ta'ala ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da take rigen ajalinta. Wama yastakhirun, Allah ya ce kuma ba za su yi jinkiri gaba da ajalinsu ba. Ma'ana babu mutumin da idan ajalin shi ya zo zai cewa ba zai mutu ba, kuma babu mutumin da yake mutuwa gabanin zuwan ajalin shi. Wanda kaga ya mutu, to ya mutu ne da ajalin shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu kowace al'umma ajalinta. Kowace al'umma Allah ta'ala ya gaya mata lokacinta, ba ta wuce wannan lokacin. Allah ya ƙayyade mata lokaci, ba za ta gabaci wannan lokacin ba, kuma ba za ta yi jinkiri game da shi ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wurare da dama, wa li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah ta'ala ce kowace al'umma tana da lokaci, ana kowane mutum yana da ajali. To idan ajali ya zo kuma shikenan, ba ka kin zuwa kuma ba ka gabata ajalinka. Wa li kulli ummatin ajal, ko li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum fala yastakhirun, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Saboda Allah ta'ala ya sanya mu kowa lokaci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kuma Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Babu wani wato mutum da yake jinkiri daga ajalin shi. Allah ba zai taba jinkirta mu mutum ba in ajalin mutum ya zo. Haka da zarar lokaci yayi, haka kowace al'umma da Allah subhanahu wataala yana so ya kawo ƙarshen ta shikenan, ba za ta yi jinkiri ba kuma ba za ta yi gaugawa ta hiya ba. Haka wanda kaga ya mutu ba saurin mutuwa ba ne, lokacin shi ne. Allah ya samu cika da imani. Sai Allah ta'ala ya ce thumma arsalna rusulana tatra, sa'annan muka aiko manzanninmu ɗaya bayan ɗaya, shine ma'anar tattara.
Ma'ana manzanni masu biye juna, wannan manzo ya zo ya lokacin shi ya kira zuwa ga Allah, ya koma wurin Allah, kuma sai Allah ya kawo wani, kuma sai Allah ya kawo wani, sai Allah ya kawo wani. Me yasa Allah yake haka? Domin mutane su ba da gaskiya ga Allah, domin mutane su maida lamarin su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu, duk lokacin da wata al'umma manzanta ya zo mata, kazzabuhu, sai su karyata shi. Ma'ana karyatawa da kafirce ma annabawa ya zamanto kamar ɗabi'a ce, al'ada ce ta ainihin mutane masu ta'asa, masu saɓon Allah, waɗanda suke azzalimai, 'yan tawaye, aikin su kenan da duk lokacin da manzansu ya zo masu da dalili daga Allah da sako daga Allah, kawai sai su karyata. Tare da cewa kowane manzo yana zuwa da irin alamomin da Allah ya bashi wanda suke sa mutane su ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala. Duk kowane manzo Allah yana bashi dalili wanda saboda wannan dalilin ne mutane za su ba da gaskiya da shi. Saboda haka tsantsan turawar da Allah ta'ala ya manzanni da saƙonni yana yin nuni akan cewa lalle manzannin nan gaskiya suka zo da ita daga Allah subhanahu wataala. To amma mutanen duk wanda Allah ya aiko mashi manzo, sai an samu yawancin mutane su ne masu ƙayyatawa. Kamar yadda Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum su kasance masu ba da gaskiya ga Allah ba face suna mushrika da Allah ta'ala. Wani wuri Allah ta'ala ya ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Mafi yawan mutane ba za su yi imani ba, ko da kayi kwaɗayin su yi imani ba za su yi ba. To saboda haka sai a samu mutanen manzo kashi 80 cikinsu ba su ba da gaskiya ba, kashi 20 cikinsu ne suka ba da gaskiya da shi. Haka ake ta yi duk manzon da Allah ya aiko. Shi yasa Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wala qad kuzzibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah wa laqad jaka min naba'il mursalin. Hakika an karyata manzanni gabaninka, amma da aka karyata manzannin nan haƙuri suka yi akan karyata su da aka yi, kuma an cuta masu, wasu an ba su kashi, wasu an shaƙe su, wasu an yunƙurin kashe su, wasu an kore su daga garuruwansu, wasu an raba su da iyalinsu, wasu an kore su daga garin. Amma duk me suka yi? Haƙuri. Hatta atahum nasruna, suka yi ta haƙuri har sai da cin nasarar mai zo musu, taimakon mu da ba su cin nasara ya zo masu, shikenan sai abu ya zamanto kamar ba a yi ba. Wala mubaddila li kalimatillah, babu wanda yake hurhurawa da canzawa ga kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala. To da Allah ta'ala yana ba da labari ɗabi'an mutane kenan, ƙaryata annaba da manzanni shine ɗabi'a yawancin mutane. Masu gaskata annaba da manzannin na ‘yan kaɗan ne, kalilan ma tu'minun, kaɗan ne kuke ba da gaskiya, qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke gode ma Allah subhanahu wataala, qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne ake muku wa'azi kuna ɗauka. Sai Allah ta'ala ce fa atba'na ba'dahum ba'dha, Allah ya ce sai muka bi sashen su da sashi, ma'ana muka bi su da mi da hallaka. Ma'ana da lokacin da wannan al'umma ta ƙaryata annabi sai Allah halaka ta. Saura ka babu wani wanda ya saura a cikinsu, dukkansu waɗanda suka ƙaryata Allah ta'ala ya hallaka su, gidajensu sun zamanto kangaye ne, babu komi bayansu. Kamar yadda Allah ce fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu alwarithi. Allah ta'ala ya ce ga gidajensu nan, kana ganin su ga su nan ba kowa ciki, ba a zauna su ba, bayan su sai dan zama kaɗan aka yi. Ka je ka iske garuruwa ga su nan, musamman manyan ƙasashe inda al'ummomin da suka karyata annaba suka yi zama, ga su nan ba kowa. Gari cikakken gari da kasuwa da hilin shaƙatawa da gidan sarki da gidajen ƙasaitun masu kuɗi, duka nan ba kowa, kama an yi ruwa an ɗauke, sai gidajen ga su nan. Allah ta'ala kuma ya bar gidajen ba a rusa su ba, zama tarihi da wa'azi da tunatarwa ga mutane. Sun yi lokacinsu sun wuce. In aka ce ba nan mutane nan wurin, in aka gwada ma wani wuri an yi rayuwa wurin, An yi masha'a, an yi hada-hada, an yi harakoki, sai ka yi mamaki. To kuma haka Allah ta'ala yake bin wurare ɗaya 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 ma, hatta cikin nan garin. Allah subhanahu wataala yana mumu wa'azi mu ɗaukar duniya wurin zama. Akwai wurare da yawa da aka zanna ana yin alheri a cikinsu, an bari cit. To babu abin da yake dawama sai ikon Allah. Akwai wuraren da nan garin in aka ce ma wata rana ka zo ka iske ba ko wallahi ba ka yarda. To in ka je yanzu aka ce ma kai baka san wurin ba, aka ce ma wannan wurin kullum baya rasa mutum 100, kuma ba kasuwa ce ake ba. Albarkacin wani mutum ne, wani babban mutumin kirki, kowa sai ya je wurin, kowa sai ya je wurin. Yau Allah ya ɗauke shi ba kowa wurin. Duk wannan wazi ne Allah yake mu. Dama wurin ya yi zama ba harkokin, kuma suka zo, kuma suka zo, suka wuce, suka kare. To haka rayuwa take. Yadda Allah subhanahu wataala ya halakar da waɗancan al'ummomi, haka Allah yake karar da duk wata haraka da duk wata hada-hada. Yanzu ka kalli bakin duwan ɗin nan da aka ce ma shekara 10 da ta wuce, wurin kullum baya rasa, kullum baya rabuwa da mota hira 100, sai ka ce ya ba yiwa. To ga nan yanzu in ka ga motoci da yawa, mota biyar, mota shidda, wani lokaci sai ka iske ba komi wurin, ka iske yan dako suna ta bacci, lebarori suna ta kwana ba aiki. To akwai ire-iren waɗannan wuraren a cikin garin nan da yawa, waɗanda an yi harakoki na arziki, an yi samayya, an samu kuɗin tsiya wurin. Yanzu na arziki yake nema sun gagara. Allah ya ce wa ja'alnahum ahaditha, kuma muka sanya su labarai, muka maida su labarai ne da mutane suke ta labari game da su, ana ta labarin su kamar yanzu ba gashi muna ta wani an yi kaza an yi kaza gana ba ya riga ya wuce. Suka zamanto abin lura ga masu tsoron Allah. Saboda haka gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Abin da kaga ya faru ga wani, to sai ya faru gare ka. Abin da kaga ya faru wani wuri, to sai ya faru a wurinku. Bahaushe ya ce idan geman dan uwanka ya kama da wuta, ka shafa mana ka ruwa. Ta abin da kaga yana faruwa ga wani, to kai da kai ake fa, kai ma yana tafe gare ka wata rana. Duk mutanen da kake rakkawa, kai rake su, a yi masu sallah, a rake su da motoci da motuna hada kai, a binne su, a yi addu'a, a dawo, wata rana kai ne za a mu wannan. Da kai ake, ba da wani ba. Saboda haka ka shirya. Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah ta ya maida su labari, ya maida su wulakantattu waɗannan al'ummomi waɗanda suka karyata annabawa da manzanni. Allah ta'ala ce fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Allah ya ce tir da Allah wadare ga ainihin mutane waɗanda ba su da imani da Allah subhanahu wataala. Mana wa kai su taɓewa, wa kai su rishin arziki, wa kai su tsiyacewa? Babu wanda ya kai su wannan, babu wanda ya su asarar kasuwanci. Sun yi kasuwanci, sun yi saye da sayarwa da su da Allah, amma a duniya su da shaidan suka yi ba da Allah ba. Shi yasa kasuwancin su fa ma rabi hat tijaratu wa ma kanu mutadina. Kasuwancin su bai riba ba, ba samu shari'a ba. Kasuwanci mai riba shine kasuwanci da kai da Allah. Ka bauta ma Allah subhanahu wataala, ka yi biyayya ga dokan Allah, to sai kasuwarka ta yi riba, ta haɓaka, ka zama mai kuɗi tsakaninka da Allah subhanahu wataala, amma mai kuɗin imani. Allah ya mana kuɗin imani.
Amin.
Sai Allah ta'ala ya ce thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin. Allah ya ce sa'an nan muka aiki Annabi Musa alaihi salam da dan uwan shi Haruna. Mun aika su ne bi ayatina, da ayoyinmu guda tara din da muka ba Annabi Musa, wa sultanin mubin, da kuma dalili hujja kwakwara wadda take bayani dalla dalla.
Ma'ana Allah subhanahu wataala yana ba da labari cewa bayan Allah ta'ala ya halakar da waɗancan al'ummomi, tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya. Yanzu Allah yana ba da labarin ya halakar da Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Lut. Sai Allah ta'ala ya ba da labarin Annabi Musa, domin Annabi Musa ya zo bayan sa Annabi Lut sun riga sun wuce. Tsakanin yadda su akwai ɗan nisa, ba bayan sun wuce sai Allah subhanahu wataala ya yi ko Annabi Musa da shi da ɗan uwan shi Haruna, kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka bayyana. Wani wuri Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira wa qulna dhahaba ila alqaumi alladhina kadhabu bi ayatina fadammarnahum tadmira. Allah ya ce mun ba Annabi Musa littafi, muka sanya ɗan uwan shi Haruna tare da shi, muka ce masu ku tafi zuwa ga mutanen da suka karyata ayoyinmu, da suka karyata ayoyinmu me muka masu? Dammarnahum tadmira. Allah ya ce mun rugurguza su rugurguzawa, mun kawo ƙarshen su. Wani wuri Allah ta ba da labari cewa wa abna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Mema Annabi Musa kyautar rahama daga wurinmu, muka ba shi kyautar ɗan uwan shi Haruna ya zamanto annabi. Annabi Musa shi ya roki Allah ya ce a maida mai ɗan uwan shi annabi ya kama mai aiki. Malamai suka ce wannan kyakkyawan misali ne Allah yake ba mu labari na tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Babu wani ɗan uwa da ya ma ɗan uwan shi fatan alheri da ci gaba kamar yadda Annabi Musa ma ɗan uwan shi Haruna. Domin matsayin annabta ƙarshe ne. Duk ɗan uwa galibi bai cika son ɗan uwan shi ya zama irin shi ba a wurin nagarta, amma wurin banzanci ne da lalacewa yana so ya koyi da shi. Amma duk ɗan uwa bai cika son ɗan uwa ya zama kamar shi ba ko ya wuce shi ba. Galibi cikin ɗan uwa takwas za ka ga duk ba wanda yake son ɗan uwan shi ya ci gaba. To shi Annabi Musa shakundum ya gaba ne ma. Babban matsayi wanda Allah bai ba ɗan adam matsayi irin shi ba, ya ce a ba ɗan uwan shi. Irin matsayin da aka bashi ya ce shi ma a bashi. Allah ya ce ka taurin Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri, Allah ka buɗa mani kirjina, wa yassir li amri, Allah ka sauƙaƙa mani lamarina, wahlul uqdatan min lisani, Allah ta'ala ka warware mani kullin da ke harshe na, yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Yace Allah ka sanya mani wani mataimaki daga iyali na, Haruna akhi, ka sa Haruna dan uwana, ushdud bihi azri, Allah ka karfafi bayana da shi, wa ashrikhu fi amri, Allah ka sa yayi tarayya da ni cikin al'amari na kira zuwa gare ka. In haka ya ka yafqahu qawli, sai su gane magana ta, sai su gane saboda mi yafi ni iya magana. Yake nan sai Allah subhanahu wataala ce qad utita sulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa an baka, dan uwan naka an maida maka shi annabi. Wa habna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Haji Allah ce mun aike su zuwa ga Fir'auna, ila Fir'auna, ya zuwa ga Fir'auna muka aike su, wa malaihi da kuma fadawan Fir'auna, su Karuna, su Hamana. Wani wuri Allah ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila Fir'auna wa Hamana wa Qaruna faqalu sahirun kadhab. Allah ta'ala ce lalle ma ake Annabi Musa da ayoyinmu da kuma kwakwaran dalili zuwa ga wa? Allah ya ce zuwa ga Fir'auna, zuwa ga Hamana, zuwa ga Qaruna. Sai suka ce ba Annabi Musa katan matsahi ne, katan makaryaci ne. Kaji. To Allah nan ma ya ce fastakbaru, da aka aika masu Annabi Musa sai suka yi taurin kai, suka yi girman kai. Wa kanu qauman alina, suka zamanto mutane ne masu kasaita, masu nuna isa da ɗaukaka. Suka ce sun wuce su karɓi magana Annabi Musa alaihi salam. Fa qalu anu'minu li basharayn mithlina, Suka ce shin za mu yi imani ga mutane guda biyu irinmu? Kaga girman kai kenan. Yawa, girman kai shine ka rena mutum, ka kaskantar da shi, ka maida shi ba komai, ka ce yaushe kai karatu, me ka sani, wai kai ba za a gaya maka gaskiya ba. To babu wanda ya wuce a gaya mashi gaskiya. Ya kakkace mutum yaushe ya karatu, a'a, ka kalli me ya gaya maka. Abin da ya gaya ma gaskiya ne ko ƙarya ce saboda baya da karatu? Abin da ya gaya ma in gaskiya ne to ka karɓa, in kuma shirman shi ne sai ka ce to kai shi kai karatu, saboda abin da ka faɗi ma ba dalili ba ne. Amma ana kallon maganar mutum, ba mutum ake kallo ba. Fanzur li zatil qawli la lil qa'ili. Ka kalli maganar da aka gaya ma, kar ka kalli mai faɗi. Yawwa, mai faɗin magana ba shi ake kallo ba, magana ake kallo. To Iblis ya zo ya karanta, ya koya ma Abu Huraira, ya karanta ma Abu Huraira cewa Ayatul Kursi tana maganin sharrin dare da rana. Duk wanda yi ta ya kwanta ba abin da zai cutar da shi, haka har sahi. Kuma ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun, ya gaya maka gaskiya amma shi makareci ne. Saboda makarecin ya faɗi gaskiya sai a ce yayi gaskiya. Dan yana makareci ya faɗi gaskiya ba a cewa to idan ka ƙaryata wannan gaskiyar tashi, ka ƙaryata Allah fa. Wannan shine girman kai da yake samun mutane. Shi yasa dan suka ce anu'minu li basharaini mithlina, za mu ba da gaskiya da mutane guda biyu ilmu, wa qaumuhuma lana abidun, alhali mutanensu a gare mu masu yin bauta ne, ma'ana mutanensu bayan mu ne. Kamar Bani Isra'ila, Fir'auna ya kaskantar da su, ya ci mutuncinsu, duk ya wulaƙanta su, ya rena su, ya rena hankulansu. Ma'ana ɗaya daga cikin mutanensu wani shi za ya zuwa ya gaya mu gaskiya, mu ba mu santa ba, ina ya san gaske? To ka ji girman kai. Fa kadzabuhuma, Allah ya ce sai suka karyata Annabi Musa da Annabi Haruna. Fa kanu minal muhlakin, sai suka zamanto daga cikin waɗanda aka halakar da su. Me yasa? Saboda sun karyata manzanni. Walaqad ataina Musa alkitaba, Allah ta'ala ce kuma lalle mun ba Annabi Musa littafi, la'allahum yahtaduna, saboda mutane su samu shiriya, domin littafin shiriya ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce walaqad atina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira lin-nasi wa huda. Mun ba Annabi Musa littafi bayan mun halakar da karnoni na farko. Allah ya ce wannan littafin shari'a ne ga mutane. Wani littafi ne Allah ya ba Annabi Musa? Shine littafin At-Taura. Littafin At-Taura shine littafi mai girma daga Alkur'ani sai shi wurin girman littattafan da Allah ya saukar da su annabawa. Yasa Allah ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Mun saukar da At-Taura, a cikin ta akwai mi? Akwai shari'a kuma akwai haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Fala takhshaw an-nasa wakhshawun wala tashtaru bi ayati thamanan qalila ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Allah ya ce wannan littafi babba ne, akwai haske, akwai shari'a a cikin shi. Da shi annabawan da suka mika waya ga Allah suke hukunci. Haka ma manya-manyan malamai almajiran annaba da wannan littafi suke aiki. Kai da ma mutane waɗanda suke rabbaniyuna, masu tarbiyya, masu koyar da mutane tarbiyya, halaye na ƙwarai, duk da wannan littafi suke hukunci. Saboda abin da aka sa suka kiyaye na littafin Allah, sun kasance mahalarta a kan shi. Allah ya ce kar ku ji tsoron mutane, ku ji tsoro na, kuma kada ku sai ayoyi na da kuɗi ‘yan kaɗan. Ma'ana ka ba ku kuɗi ku ɓoye gaskiya, kar ku sai da addini na da kuɗi, kar ku fifita duniya akan addini na. Duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan su ne kafirai. Sai Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas wa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun la wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun.
Littafi ne wanda Allah subhanahu wataala ya cusa mai hukunce-hukunce masu tarin yawa da hikimomi da dama. Shine Allah yake ba da labari cewa ya ba Annabi Musa shi. Gabanin Allah ya halakar da Fir'auna, Allah bai ba Annabi Musa littafi ba. Sai bayan an halakar da Fir'auna sai Allah ya ba shi littafi. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana. Na'am.